Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 19 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke duba kan bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum dai, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana. A yau dai Dr. Gwadabe ya buɗe mana sabon babi game da yadda nau'in fasahar AI na tambaya da amsa ke aiki.
A shirinmu na yau za mu kalli wata fasaha wacce ake kiranta da question answer, wato tambaya da amsarta. Ita wannan fasaha ta question answer za a iya yin ta ta hanyar rubutu ko ta hanyar magana. Wato za a iya amfani da fasahar da muka yi magana a baya, mutum ya yi tambaya ta hanyar yin magana, sannan kuma a bashi amsa ta hanyar yin magana. Kaga na farko dai, idan misali aka ɗauki yin tambaya ta hanyar rubutu, shi abin da ake so shine ya za a yi a koya wa kwamfuta idan aka yi tambaya ta nemo ansar ta baka daidai ansar. Idan kuma magana za a yi amfani da, wato mu yi tambaya ya yi tambayan nan da muryarsa, sannan ita kuma kwamfuta ta yi amfani da muryarsa ta rubuta, sannan ta nemo mai amsar tambayarsa, sannan kuma ta bashi ansar ko ta hanyar faɗa, wato ta karanto amsar, ko ta hanyar rubutu. Ita wannan fasaha tana da matuƙar amfani, kuma abu ne mai sauƙi da mutum zai iya duba ta ya gane yadda take aiki, musamman idan a yaren Turanci ne. A misali, idan mutum ya je Google, wato www.google.com, ya rubuta tambaya kamar ya ce, "What is today's date?" Yau wace rana, amma fa da Turanci, zai ga an bashi amsar an rubuta ta a farko a sama idan ya rubuta, idan ya yi searching. To wannan fasahar da ake koya wa kwamfuta ta amsa irin wannan tambayoyin, to wannan shi ma wani abu ne da ake koya wa kwamfuta ta wata hanya ta daban. Ita wannan fasaha ba wai kawai tambayar abubuwa kamar na yau da kullum ba. Akwai kwamfuta da ake koya wa ilimin likitanci, wanda idan aka yi mata tambaya akan harkar abin da ya danganci likitanci ko lafiya, za ta iya ba da amsa, tunda abin da aka yi mata, aka koya mata da shi, wato aka yi mata training da shi, abin likitanci ne, wato harkar lafiya ko kuma harkar lauyanci. Akwai kwamfutar da an koya mata, an bata kamar littattafai na shari'a da yawa, da in kai mata tambaya za ta baka amsar daidai tambayar da kai. To fa za a iya amfani da wannan fasahar a kowane fagen ilimi. Za ka iya amfani da ita a fagen misali ko biology ko wani chemistry. Haka kuma za ka iya amfani da ita a hanyar ilimin addini, misali ko ka bata hadisai kai mata tambaya a kansu ko wani abu makamancin haka. Amma babban abin da nake so mai sauraro ya gane, wannan fasaha ita ma ta fi ƙarfi ne a ɓangaren Turanci. Babu kusan wani takamaiman fasaha ta wannan ɓangaren wanda za a ce an yi shi na yaren Hausa. Idan misali kamar yadda na ce mutum ya je Google ya yi tambaya a Turanci, idan kuma ya yi tambayan nan ta Hausa, zai ga ba a wannan salon da aka ba shi amsar Turanci aka ba shi amsar ta Hausa ba. Wato yana nuna kan cewa Google, ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa da suke shahara akan harkar AI, ba su da wannan fasahar. Haka ma idan ya je wasu application kamar ChatGPT ko kuma a'a wannan AI na cikin WhatsApp, zai ga shi ma idan ya tambaya a Hausa ba za a ba shi amsa ba. Amma da zai yi wannan tambayar a Turanci, zai ga wannan AI ɗin ya ba shi amsa. Wannan yana nuna kan cewa waɗannan AI ɗin duka an koya musu, wato an yi training ɗinsu a harkar yin wannan tambaya da amsa na ɓangaren Turanci, amma ba a koya musu na ɓangaren Hausa ba. Ɗaya daga cikin yunƙurorin da aka fara na koya wa kwamfuta yin amsa tambaya na yaren Hausa, an yi shi ne shekara 2 da suka wuce, kuma a ciki har da yaren Hausa. Amma kamar yadda na faɗa, duka waɗannan fasahohi abubuwa ne da za su ɗauki lokaci kafin ya zama cewa an samar da su yadda za ka iya amfani da su kamar yadda ake amfani da na Turancin.
Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe kenan. To a ci gaba da kawo muku ire-iren na'urorin da aka samar yanzu haka a duniya, waɗanda ke aikin da a baya can mutum ne kawai ke yi. A yau Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello ya yi mana bayanin yadda tuni a Turai aka soma amfani da danjar ba da hannu a titi mai fasahar AI.
Jama'a, salamu alaikum. Yau a wani sabon ci gaba na AI da ake amfani da shi shine danja. Danja ta kan titi. Yawanci ita danja yadda take shine lokaci take da shi. A ba wa can minti 1, a ba wa nan minti 1, a ba wa wannan minti 1, a ba wa wannan minti 1. Wasu wuraren da suke da motoci da yawa ko kuma ya danganta da garuruwa ko jihohi ko ma ƙasashe, sai ka ga lokacin ya bambanta. To, amma yanzu AI yana amfani da kyamarori, yana haskawa ya ji ina ne ya fi yawan motoci, sai a fi ba su lokaci. Idan nan dama ba shi da mota ma aka tashi, in motoci biyu ne, to ɗan sakan bai fi ɗan kaɗan ba za a ba su domin wannan motocin su wuce, sai a fi ba wuta ga hanyar da ta fi yawan motoci. To wannan ya fi sauƙaƙawa saboda ba kai kana tsaye ba kana jiran danja, amma can kuma titin babu mota tana zuwa. To wannan wani sabon ci gaba ne kuma da AI yake amfani, musamman kyamarori, yake ƙirga abubuwan da suke faruwa kuma yake taimakawa wajen sauƙaƙa rayuwa da kuma zamanantar da yadda abubuwa suke tafiya.
Madalla da Dr. Bello Habib Galadanci. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai, wadda za ta kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta dakatar da wata jami'ar ta bisa zargin roƙon kuɗi ga wani fasinja a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke birnin Legas. An dai ɗauki hoton jami'ar ne a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sanarwar da babban kwantarola janar na hukumar shige da fice ta ƙasa Kemi Inandap ya fitar ya nuna cewar jami'ar bata nuna ɗabi'u da ƙa'idojin ƙwarewar aiki ba. Sanarwar ta ƙara da cewa an dakatar da jami'ar har zuwa lokacin da za ta ci gaba da bin ƙa'idojin ladabtarwa waɗanda suka dace da dokokin aikin gwamnati. Hukumar kula da shige da ficen ta ƙasa ta jaddada ƙudurinta na gano tare da kawar da cin hanci da rashawa a cikin ma'aikatunta. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na ɗauke cibiyar nan ta fasahar zamani wadda hukumar NCC ta samar da aka lalata yayin zanga-zanga. Babban mai baiwa gwamnan Kano shawara kan bunƙasa tattalin arziki da hanyar fasahar sadarwa, Dr. Bashir Abdu Muzakkar ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Freedom Radio.
Wannan zance ba gaskiya ba ne, saboda ranar da aka yi abin muna ta magana da shi minista kafar sadarwa ta WhatsApp, ina ba shi update kan abubuwan da suke faruwa. To take ya tashi ya tafi Channels TV, suka gayyace shi ya je yi hira da su. A cikin hirarsa ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa za su zo za su gyara wannan waje. Bayan za su gyara ma, akwai kamfaninnika da suka nuna sha'awarsu da cewa za su zo su gyara wannan cibiya domin tana da matuƙar fa'ida, kuma Kano babbar kasuwa ce.
Dr. Bashir Abdu Muzakkar kenan, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar sadarwa. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi. Dandalin sada zumunta na TikTok na ci gaba da yin tasiri a nan Najeriya, inda shafin ya zama babban matattarar da matasa ke wallafe-wallafe. A yau dai wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ta tattaro mana fitattun mutane 10 'yan arewacin Najeriya da suka fi yawan mabiya a dandalin na TikTok.
Mubarak Jibril da aka fi sani da MJ Talent shine mutum na 10 a jerin fitattun 'yan arewacin Najeriya masu mabiya a kafar sadarwa ta TikTok. MJ Talent ɗin asalin garin Zaria yana da mabiya har miliyan 1 tare da adadin nuna so wato likes har 12,900,000. Matashin ya ƙware wajen wasan barkwanci da tallata sana'arsa ta buga riguna, katunan biki da sauran harkokin ɗab'i. Ta tara kuma ita ce Sharif Fatiha Aminu, wadda ita ma take da mabiya har miliyan 1 tare da yawan masu nuna sha'awar abin da take wallafawa har 12,700,000. Fatiha matashiyar 'yar kasuwa ce daga jihar Kano, wadda take wallafa waƙoƙin mawaƙan Hausa na nanaye da kuma tallata kayayyakin da take sayarwa na abaya, jakunkuna da sauransu. Fatihan tana cikin waɗanda suke tallata sabbin waƙoƙin Hausa da zarar sun fito, wanda hakan ya bata karɓuwa a tsakanin matasa. Na takwas shine Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Bakano, fitaccen jarumin barkwanci ɗan asalin jihar Kano mai mabiya 1,100,000 tare da adadin likes har 7,900,000. Bakano ya yi shuhura wajen shirye-shiryen barkwanci. Ta Ta bakwai ita ce Husaina Usman Angas daga garin Zaria na jihar Kaduna, inda ita ma take da mabiya har 1,100,000 tare da likes 12,200,000. Angas ta shahara da waƙoƙin gambara, kazalika kuma jaruma ce mai wasan barkwanci a dandalin na TikTok, inda take isar da saƙonnin wayar da kan jama'a. Na shida shine Kabir Muhammad, wanda aka fi sani da King Kabir, wanda yake da mabiya 1,300,000. King Kabir ya yi fice ne da wasan barkwanci a salonsa mai taken "Kin iya kunu?", wanda ya samu karɓuwa a wannan shekara ta 2024 da muke ciki. A gobe idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku cikon mutane biyar da suka fi kowa yawan mabiya a dandalin TikTok daga arewacin Najeriya. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
A ci gaba da rahotonmu na musamman game da kamfanin Google kuwa, a yau Abdulrahman Hamisu na Madina zai ɗora daga inda muka tsaya a jiya.
Mai sauraro, yau za mu yi bayani ne akan Gmail da sauran kayayyakin kamfanin Google da ake aiki da su a intanet. Menene Gmail? Gmail shine asusun email amma na Google. Shi kuma email, idan ba ku manta ba, wata hanya ce ta tura saƙo ko karɓa ta intanet. Kamar yadda ake da Hotmail da Yahoo Mail da GMX Mail da Apple Mail da sauransu a baya, haka shi ma Google ya yi nasa, ya raɗa masa suna Gmail, wanda a yanzu ya zama mafi sauƙin aiki musamman a Najeriya da wasu sassan Afirka. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma, kana mallakar Gmail to za ka samu damar buɗe sauran kayayyakin kamfanin Google. To kafin mu ɗora, bari mu yi bayanin yadda ake buɗe Google account. Da fari, idan kana da kowane ɗaya daga cikin ma'ana kamar Gmail ko YouTube ko kuma ɗaya daga cikin manhajojin kamfanin Google, to za ka iya buɗewa ta ciki, ko kuma ma kai tsaye ka je accounts.google.com sai ka shigar da bayananka, inda za ka shigar da suna da fari, sai shekarar haihuwa da kuma jinsi wato gender. Daga nan zai kai ka inda za ka zaɓi irin Gmail ɗin da kake so, misali freedomradio@gmail.com, irin wannan dai. Idan ka zaɓa, sai ka yi gaba ka saka mukulli wato password, sai ka saka lambar wayarka da za su aiko maka da wasu lambobi ka shigar. Da ka yi wannan, shikenan ka buɗe Google account. Daga nan duk wasu manhajojin Google da ka je za ta baka dama ne ka saka Gmail account ɗinka da kuma password. Shikenan. Wasu kuma za su buƙaci ka buɗe ne da lambar wayar da ka saka a Gmail account ɗinka. Shikenan, sai kawai ka sa password ka shiga. To yau ma a nan za mu dakata. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
Madalla, yanzu kuma ga Abdulrahman Ado Baba daga rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
Fitacciyar cibiyar nazarin ilimin bayanai ta Arewa Data Science da ta yi fice wajen koyar da ɗalibai ilimin kwamfuta a arewacin Najeriya, yanzu haka ta fara ba da dama ga masu sha'awar cin gajiyar darasin da take koyarwa kyauta. Darasi na farko za ku iya neman shi ne a Python Program, wanda za a yi karatu cikin watanni 2, sai R Programming for Data Science, wanda shi ma za ku iya kammala shi cikin watanni 2. Darasi na uku shine Deep Learning with PyTorch, wanda za a shafe watanni 4 ana karatu. Darasi na huɗu shine Natural Language Processing NLP, wanda shi ma ake yin sa watanni 4. Za a rufe damar neman shiga darasin Python da R daga ranar 16 ga watan Satumba mai zuwa, sannan za a rufe na shiga NLP da Deep Learning a ranar 20 ga watan Satumba mai zuwa. Domin neman shiga wannan karatu sai ku ziyarci arewadatascience.github.io. Za ku samu wannan link ta zaurenmu na WhatsApp da kafafenmu na sada zumunta.
To domin shiga zauren namu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.